Mai sauraro, Assalamu alaikum. Shin taimamar janaba da kuma taimamar rashin ruwa duk ɗaya ne? Matar da mutum ya zauna da ita a nan duniya, shin a lahira ma da ita zai sake zama? Menene matsayin sakin auren da aka yi shi ta saƙon waya, wato text message? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
طه نبينا محمد نبينا بنور وادينا.
To kafin mu shiga cikin shirin, bari mu fara da faɗakarwa a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. Inda a yau Malam zai tunatar da mu munin laifi na 28, wato ɗabi'ar daudu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al'imamu Zahabi ya kawo mana laifi na 28, shine maza masu kwaikwayar halaye da ɗabi'u na mata, da kuma mata masu kwaikwayar ɗabi'u da halaye na maza. To wani akan halicce shi a haka, halittarsa ce kaga yana karairaya, wani kuma sai kaga koyo ne, wani kuma rashin tarbiyya ne. Tun farko yana yaro ana barinsa ana wasa irin wannan, sai abin ya zarce, sai kaga mutum ya zama mai ɗabi'a irin ta daudu. To wannan ba a yarda da shi a Musulunci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci waɗanda suke kwaikwayon mata daga cikin maza da kuma masu kwaikwayon maza daga cikin mata. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al-mukhannathina minar rijali wal mutarajjilati minan nisa, masu karairaya daga cikin maza da kuma masu ɗabi'ar maza daga cikin mata. Akwai kuma hadisin da ya zo, la'anallahu rujulata minan nisa'i, Allah ya la'anci masu mazancewa, wato su zama maza a cikin halayensu da ɗabi'arsu kuma mata ne, wato su bar aikinsu na mata su koma kan abin da yake na maza, shigarsu, ɗabi'arsu, halayensu, su koma maza, su kuma maza su koma mata. Allah ya halicci mata kuma ya ba su daraja a haka, ya halicci maza ya ba su daraja a haka, kuma ya ɗora wa kowa aikin da zai yi a matsayinsa na namiji da kuma a matsayinta na mace, wanda namiji ba zai cika ba sai da mace, mace ba za ta cika ba sai da namiji. Kowanne kamar ɓarin goro ne, yana cika ɗan uwansa ne. Saboda haka kowa ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi, ya yi aikin da ya kamata ya yi. Idan maza suka yi aikin da ya kamata su yi a matsayinsu na maza, mata suka yi aikinsu da ya kamata su yi a matsayinsu na mata, to shine al'umma za ta zauna lafiya. Amma lokacin da aka samu maza suna haura boda su tsallaka su koma mata, mata su tsallako su koma maza, to al'amari ya taɓarɓarewa al'umma. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ar-rajula yalbasu libsatal mar'ati wal mar'ata talbasu libsatar rajuli. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mace wacce take sanya shiga irin ta maza da kuma namiji da yake shiga irin ta mata. Hakanan kuma ya ce simfani min ahalin nari lam arahuma, dangi biyu ‘yan wuta ne ban gansu ba, qaumu ma'ahum siyadun, wasu mutane ɗauke da bulalai, ka aznabil baƙar, kamar jelar saniya, yadribuna bi hannasa, suna dukan mutane da wannan bulala ba gaira ba dalili. Wani sa'un kasiyatun, da kuma mata sun sanya tufafi, ariyatun, amma tsirara suke don tufafin bai rufe musu inda ya kamata a rufe ba. Ma'ilatun, masu karkata, mumilatun, masu karkatarwa. Ru'usahunna, in kaga kansu, ka asnimatil bukhti, sai ka ɗauka tozon kan raƙumi ne, alma'ila, karkatacce. La yadkhulnal jannata, ba fa za su shiga aljanna ba. Wala yajidina rihaha, ba fa za su ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha, shi ƙanshin aljanna, la yujadu min masirati kaza wa kaza, akan jiyo shi daga tsawon shekara kaza da kaza, wanda a wata ruwaya ce shekara 500 ne. Saboda haka wannan hadisi jan kunne ne ga maza da mata gaba ɗaya cewa kowa ya tsaya a kan abin da Allah ya halicce shi a kai, kuma ya wa Allah godiya a yadda ya shi. Yanzu abin hatta kai wasu kan je a musu operation a juya su koma mata, Wasu kuma a yi musu operation a juya su koma maza, wanda duk wannan ba komai ya jawo ba face rashin imani da Allah da kuma san duniya da kuma yarda da irin abin da ake yaɗa kafafen yaɗa labarai cewa namiji da mace duk ɗaya ne, ko duk abin da namiji zai iya mace za ta iya, ko duk abin da mace za ta iya namiji zai iya, tare da cewa akwai abubuwa da yawa da mata suke yi maza ba za su iya ba, akwai abubuwa da yawa da maza suke yi wanda mata ba za su iya ba, akwai kuma asali inda maza da mata suka yi tarayya. Wannan shi ya kamata a san cewa akwai bambanci tsakanin maza da mata ta kowane ɓangare.
Masha Allah, Allah ya tsare mu, amin summa amin. Malam, za mu fara shirin da tambayar da ta fito daga Fatima Garba. Malam, tana cikin halin tafiya ne zuwa wani gari da wani ƙaramin yaronta a cikin mota. Ta ce ga yunwa, ga shi ba su da ko sisi. A kusa da ita sai ta ga jakar wata 'yar uwarta fasinja, sai ta sa hannu ta zari 1,000 a cikin kuɗinta saboda suna cikin halin matsuwa. Ta ce kuma gashi ta ji kayi bayani akan cewa a yi ƙoƙari a rabu tun a duniya. Ta ce malam, wace shawara za ka bata?
To, na farko ba daidai ba ne don kina jin yunwa ke da ɗanki ko kuna cikin buƙata ki yi sata. Abin da ya kamata ki nemi taimako da Allah, baiwa Allah, in ba za ki damu ba da Allah ki taimaka min. Ni da ɗana ɗin da kike gani muna cikin matsala, ki taimaka mana, ke ma sai Allah ya taimaka miki. Idan ta gamsu ta ji tausayi ta ɗauko ta baki, shi kenan. Amma wannan abin da kika yi ba daidai ba ne, kuma musulunci bai yadda don kana jin yunwa ka kuma zama ɓarawo ba. Ita ma wataƙila wannan kuɗin da kika ɗauka nata, mai yiwa sakamakon hakan ma i jawo mata matsala. Mai yiwa mijinta ne ba ta kuɗin cefane, za ta je ta tarar babu, sakamakon haka in mai fushi ne wataƙila aure ya mutu. Mai yiwa kuɗin nan ita ma amana aka bata ko ajiya kuma kin ɗauka. Matsalar da kike ganin kin ware taki, wataƙila ita ma waccan mata kuma kin sa ta a cikin wata matsalar. Saboda haka idan kin gane wannan mata da inda za a same ta, to ki yi ƙoƙari ki mayan mata da 1,000nta kuma ki ba ta haƙuri. Idan kuwa biki same ta ba ko biki san inda za ki same ta ba, to sai ki ƙoƙarin kika samu 1,000 ki yi sadaka da shi da nufin Allah ya kai wa waccan mata lada na wannan kuɗi nata, ya kuma ware mata matsalar da ta biyo sakamakon rasa wannan kuɗi da ta yi.
Na'am, wajen sadakar ta iya ba ko iyayenta ko na kusa da ita?
Idan mutum zai yi sadaka da dukiyar da ya tabbatar ta haramce yana son kuɓuta gare ta, baya yin sadaka ga na kusa da shi, yana yin nesa ne da ita domin ita kuɓuta ne daga dukiyar haram. Wanda zai kuɓuta daga dukiyar haram kuma ba a so ya ba ma wanda ya san shi, domin kada ita maka godiya ya ɗauka wani abu kai masa, kai kuma dukiyar ce kake so ka rabu da ita, ladan ya je ga wancan, ba so kake kai wani aiki da za a zo a yi ta yaba maka ana maka godiya ba.
Na'am. Malam, taimamar janaba da taimamar rashin ruwa duk abu ɗaya ne? Wannan ita ce tambayar BS daga Ƙofar Waika.
To, taimama dai guda ɗaya ce, sai dai taimama ana yin ta don ta tsaya a matsayin abu biyu, ko ta tsaya a matsayin alwala idan babu ruwa, ko ta tsaya a matsayin wanka idan babu ruwa. To, idan mutum ya rasa ruwan da zai alwala sai ya taimama ya yi sallah, to wannan taimama ɗin ta tsaya a matsayin wannan alwala da bai samu ruwan yi ba. To amma in wanka ne, misali mutum ya rasa ruwan da zai yi wanka, ga lokacin sallah zai fita, to an halasta masa ya yi taimama ya yi sallah. Amma fa in ya samu ruwa dole kuma sai ya yi wanka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim ya hango wani mutum a gefe ana sallah, ya ce kai ya ana sallah kana gefe? Ya ce janaba ce ta same ni babu ruwa. Sai Annabi ya ce ka je ka nemi guri mai tsarki ka yi taimama. Bayan ya nemi guri ya yi taimama ya zo an yi sallah da shi. Haka aka yi ta tafiya, da aka samu ruwa sai Annabi ya ce ina mutumin ne yake? Ce gane. Ce to ga ruwa ka je kai wanka. Saboda haka kaga ashe kenan kamar dama ce aka ba mutum ya yi sallah, yana da janaba lokaci zai fita babu ruwa, to sai ya taimama ya sallah. In wata sallah ma ta zo ya nemi ruwa ya rasa, ya taimama ya sallah. Ko shekara 10 zai a haka sai ya ta taimama yana yin sallah. Lokacin da ya samu ruwa kuma to wankan nan yana nan sai ya yi shi.
Wasu kuma suna cewa kamar irin yanayi na sanyi ma suna tsoron kamuwa da rashin lafiya, shi ma duk ya sanya sa iya yin taimama ɗin su yi sallah hakan nan ba su yi wanka.
Ita taimama ana yin ta ne don abubuwa guda uku, tunda dama ɗaharatu hadathin abu uku ne: wanka, alwala, taimama. To ita taimama kamar da muka yi bayani tana wakiltar wanka ne idan babu ruwa, kuma tana wakiltar alwala idan babu ruwa. To ita taimama ɗin kuma dalilan da suke sa a yi ta suna komawa zuwa ga ɗayan ukun nan, ko.
Ko dai misali babu ruwan kwata-kwata, mutum ya ga babu ruwa kwata-kwata kuma ya nemi ruwan. Akwai wanda ake kira ya'is, akwai raji, akwai mutaraddid. Ya'is wanda ya fidda tsammani ba zai samu ruwan ba, raji wanda yake fatan zai samu, mutaraddid kuma wanda yake jin zai samu ko ba zai samu ba. Shi ma malamai sun yi bayanin wanda zai sallah a farkon lokaci da wanda zai a tsakiya da wanda zai a ƙarshe. Na biyu, mutumin da ga ruwan amma yana tsoron ransa, wato kamar ruwa ne a daji yake tsoron watakila 'yan fashi da makami sun yi kwanto a gurin, idan ya je gurin za su iya far masa, ko kuma akwai wasu namun dawa dama nan suke kwanto saboda sun san kowace dabba ta ci abinci za ta nemi ruwa, to sai a yi kwanto a gindin ruwan ana jiran baƙo, to da ya zo sai a far masa, to sai hango ruwan ya tabbata cewa ruwan can fa akwai tsoron wani abu zai iya faruwa a gurin, to sai ya wuce ya ci gaba da taimamarsa. Na uku, mutumin da yake jin tsoron wani abu zai iya shafarsa dangane ga ciwo, wato in ya alwala ko ya amfani da ruwa, ruwan zai sa masa ciwo, ko kuma yana da ciwon ruwan zai sa masa rashin warkewa ciwon, ko kuma ciwon zai ƙaru idan ya amfani da ruwan. To a nan gurin an ba shi dama ya taimama har sai ya samu abin da zai dafa ruwan ko kuma ya fita daga wannan yanayin. An kafa hujja da hadisai guda biyu akan haka. Hadisi na farko, akwai wani sahabi da ciwo ya same shi, aka ji masa rauni a filin yaƙi, sai kuma janaba ta same shi, gashi ana tsananin sanyi, sai ya tambayi sahabbai, zan iya yin taimama ko kuwa sai wanka? Suka ce lalle wanka za ka yi. Ya je ya wankan a haka, ga sanyin ruwa, ga rauni, ga kuma sanyin gari. Saboda haka sai abin ya kume masa sai ya mutu. Aka zo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi faɗa sosai kuma ya nuna wannan fatawa ba ta yi ba, wacce ta bayu zuwa ga kashe wani. Sannan na biyu akwai Amr bin al-As radiyallahu anhuma, shi ma an taɓa naɗa shi ya zama jagoran wani yaƙi, kuma da aka je sai janaba ta same shi, kuma gashi ana sanyi. Saboda haka shi bai ma jira fatawa wani ba, sai ya yi taimama ya yi sallah. A sai waɗanda aka jagorantar sun riƙe abin, ana shigowa Madina sai suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, jagoran mu fa ya yi mana sallah ba tare da ya yi wanka ba da janaba. Annabi ya sa aka kirawo shi, me yasa ka yi haka? Ya ce, ya Rasulullah, janaba ce ta same ni, ga ruwa amma mai tsananin sanyi, naga in na amfani da shi zan iya cutuwa ko ma in mutu. To sai na tuno Allah ta'ala ce wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kanku, Allah mai rahama ne a gare ku. To shi yasa sai na yi amfani da wannan aya na je na yi taimama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, wanda wannan ya zama hujja a addini. Idan Annabi ya ce a yi ko ya yi ko aka yi ya tabbatar, ko kuma aka yi Allah ya tabbatar a zamaninsa ko shi ya tabbatar, wani ana ɗaukansa a matsayin hujja ta addini.
Na'am. Wannan ta ce mahaifinta yana yawan tambayar mijinta ya bashi kuɗi. Ta ce mijin nata kuma ɗan jiran albashi ne, kafin wata ma ya ƙare sai sun ci bashi. Ta ce ba ta jin daɗin irin wannan ɗabi'a da mahaifinta yake na tambayar mijinta kuɗi.
To ya kamata iyaye su zama masu kamiya, wato ya zama mai kamewa. Uwa da uba in sun aurar da yarsu ba fa kasuwanci suka buɗe ba, ba kuma wata kasuwa ko rumfa suka buɗe ba, ba wani investment suka yi ba. Ya kamata sun tura ‘ya'yansu ce domin ta samu aljanna, wataƙila ta hanyar samun ta ga aljanna su ma su samu. Saboda haka bai kamata uba ko ‘ya dan sun aurar da ‘yarsu kuma su dinga bibiya da roƙo da ziga yarinya cewa kake zaman banza, ki dinga gutsira a kuɗin cefanansa ko ki dinga ɗiba a kuɗinsa kina tara ko kina da shi hannu kaza don mu samu kuɗi ba. Saboda haka mahaifin da yake yin haka, da Allah da sauran iyaye waɗanda suke irin wannan ya kamata su daina, domin sukan jawo wa ‘yar tasu baƙin jini a wajen mijin. Zai ga ubanta ya dame shi da roƙo, yana yawan damunsa, saboda haka sai ko da yana santa yana girmama ta sai ya fara gajiya da ita, ya fara neman canji, domin ya san iyayenta masu kwaɗayi ne kuma suna yawan damunsa. Saboda haka in shi ya niyya ko ke kika ga cewa mahaifinki yana cin wata wahala ko mijinki yana da yalwa zai taimaka masa, wannan yana da kyau mutum ya dinga taimaka surukansa kamar yadda kuma ya kamata ya dinga taimaka iyayensa. Kuma duk sanda zai wa mahaifinki wani abin ki dinga sa shi yana yi wa nasa ma, domin kada ki baƙin jini a wajen iyayensa cewa kamar kin janye shi ba mai cin moriyarsa daga ke sai iyayenki da danginki. Saboda haka ya kamata iyaye su dinga dogon tunani, suna dogon lissafi, kuma su yi yanayin da za su sama wa 'ya'yansu zaman lafiya da mazajensu, su daina shiga cikin harkokinsu In dai ba wata cutarwa suka ga 'ya'yan za a yi musu ba.
Masha Allah. Malam, matar da mutum ya zauna da ita a nan duniya, a lahira ma da ita zai sake zama? In ji Salisu Dawakin Dakata.
To idan mutum ya rayu da mace kuma har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa, ko Allah ya ɗauki ranta tana matarsa, ko bayan Allah ya ɗauki ransa ba ta yi aure ba ita ma har ta koma ga Allah, to hadisi ya tabbata cewa mutum zai tashi ne da matarsa, ko mace za ta tashi ne da mijinta na ƙarshe. Wanda ya sa wata sahabiya bayan mijinta ya rasu, sai wani ya turo yana so zai aure ta, sai ta ce masa ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace za ta tashi da mijinta na ƙarshe, ita kuma tana so ta tashi da wannan sahabi. To sai wannan mai neman auren nata ya ce to ina baki shawara ki yawaita azumi da ayyukan nafila domin har yanzu da ƙuruciya a jikinki. Saboda haka kaga ya bata shawara cewa in har kina da wannan aƙida ta cewa ba za ki aure ba da su mijinki saboda irin zama da kuka yi, to ki riƙe mutuncinki, kar kuma ki je ki yin aure kuma ki zo ki bige da yin zina. To kin ga wannan laifi ne babba. To saboda haka wannan hadisi ya nuna mana mace za ta tashi ne da mijinta na ƙarshe. Shi ko mutum duk matan da suka rasu a hannunka su ma duk za ka tashi ne tare da su. Idan mutum ya samu aljanna, waɗannan su ne iyalansa na gidan aljanna. Duk abin da suke buƙata kuma aljannan gyarawa za a yi. Kada ta ce ta ani san mijin nan ma ba san sa nake sosai ba, ko da ma bai yi min ba, to in shine a lahira kamar ban more ba. A'a, za a juya shi ya koma fiye da duk abin da kike zato, ke ma za a juya ki koma duk fiye da abin da yake zato. Ku za a mai da ku ‘yan mata har kun fi hurul ainin kyau, su ko mazan za a mai da su su ma kyawawa. Sannan kuma dama aljanna babu jin haushi, babu faɗa, babu kyama, babu dukkan wani abu da kake ganin yana ɓata maka rai a duniya, ba za ka samu irinsa ba aljanna. An gyara matan, an gyara mazan, halinsu da ɗabi'arsu.
Kamar shi a makalla mai tambayar dama cewa yayi in dai haka ne to a bashi addu'ar da zai riƙa yi dan baya son sake zama da matarsa yanzu ta duniya.
Ba haka ba ne, kai dai ka roƙi Allah ya sa ka samu aljanna. In mutum ya samu aljanna duk ba zai wannan tunanin ba. Aljanna shine ƙarshen farin ciki da jin daɗi da Allah ya tanada don ya faranta mutane rai. Saboda haka dan a duniya matarka ta ɓata ma rai ko kuma kai ka ɓata mata rai, ba haka kuma za ku kasance a lahira ba. An taɓa samun wani shi ma a tarihi yadda matarsa ta wahalar da shi, ta azabtar da shi, amma ya ta haƙuri da ita haka har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ranta. Da aka zo aka binne ta, sai ya tsaya kan kabarinta ya ce jama'a ku zama shaida, na sake ta saki uku. Aka ce gawa ce fa? Ya ce ƙwarai kuwa, ai ba na so mu haɗu da ita a lahira ne saboda yadda ta wahalar da ni a duniya. Sai malamai suka ce a'a, to ai in dai har Allah ya yafe mata kuma ta shiga aljanna, ai ba za ka same ta irin wannan halin na wahalar da kai da azabtar da kai ba. Kamanninta gaba ɗaya canzawa za su zama mai kyau, halinta mai kyau, siffarta mai kyau. Ka karanta siffofin matan aljanna ka ga na hurul ini, to su ma matan ai su ma za su fi hurul inin kyau da kuma ƙayatarwa. Saboda haka kada mutum ya faɗi haka. Abin da za ka yi kawai kai fata ma kai kanka ka shiga aljanna, ko kai ɗin ne ma ba za ka shiga ba. Saboda haka aljanna gaibu ce kuma ta Allah ce. Ba za ka wa mutum hukunci cewa har kai ka shiga aljanna ita ba ta shiga ba, ko kai ne na kirki. Kuma abin bai zo ƙarshe ba. Ƙarshen mutum shi ake dubawa ba farko ko tsakiya ba. Wani zai fara da kyau ya ƙare da kyau, wani ya fara da kyau ya ƙare da tsiya, wani ya fara da tsiya ya ƙare da kyau, wani ya fara da tsiya ya ƙare da tsiya. Saboda haka ƙarshe shi ne ake wa ɗan adam hukunci da shi, kuma yanzu rayuwa ake yi ba a zo ƙarshen ba, sai dai fatan Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin malam. Malam, menene matsayin sakin auren da aka yi shi ta saƙon waya, wato text message?
To idan mutum ya tura matarsa ta saƙon rubutu ta waya cewa ya sake ta, sai an tabbatar cewa shi ya turo saƙon kuma saƙon nasa ne. Saboda haka wannan kaɗai bai isa ya zama saki ba sai ya tabbatar. Misali sai ta ga an yi mata text kuma da lambar mijinta. Za a iya cewa to na ga wani saƙo a wayata wanda ka turo cewa ka sake ni, kai ne ka turo? Ce ƙwarai ni ne. To kaga an samu tabbatar da wannan rubutu. Amma idan ya ce a'a kai ai ba ni ne na turo ba, to bai turo ɗin ba. Domin wani yana iya amfani da waya kai tura wani abu, kamar yadda da yawa an san hakan yana faruwa.
Kuma ko shi ne ya turo ɗin ya janye ya ce ba shi ba ne?
A'a, in dai ba shi ya turo ba, in shi ya turo kuma ai ba zai janye ba. Tunda ya riga ya turo kuma saƙo ya same ta, ai ba zai janye ba. Hakan ma in ya ce ba shi ya turo ɗin ba, sai an yi bincike. Sai an yi bincike cewa hakan ne. To in ba kai ka turo ba, me hujjar ba kai ka turo ba? Misali ana iya zuwa har ma za ta iya kaiwa gidan waya ɗin a je a bincike a kamfanin wayar.
Idan abin ana ga zai iya zama rikici, a tabbatar wannan saƙon daga ina ya fito, daga wayarsa ya fito, ko babu wata shubaha da ta nuna cewa wato wani ne ya amfani da waya, don za ka iya aje wayarka wani ya ɗauka ya tura saƙo da ita, ya ajiye maka, kuma kai baka sani ba saƙon ya tafi. Saboda haka duk abin da yake da shubaha ba a gina hukunci a kansa sai an yi bincike mai kyau, an tabbatar. In an tabbatar cewa ba shi ya turo ba, shi kenan. In ma shi ya turo ɗin ya ce ba shi ya turo ba, tunda ba hannu da hannu ya bata ba, kuma za a iya samun aka rantsar da shi akan ba shi ya turo ba, shi kenan, sai a janye wannan sakin, a ce babu shi, tunda na farko ya zo ta hanyar shubaha, na biyu wanda ake ganin yayi ya ƙaryata, na uku kuma akwai ihtimalin da za a iya ɗaukan cewa wani yana iya amfani da wayar taka ya tura. Kamar da koda ita wasiƙa ce mutum ya rubuta ya tura wa matarsa, sai daga baya ya ce wallahi ba shi ya rubuta ba, kuma aka ga ba rubutunsa ba ne, ko kuma wani ne ya kwaikwayi hannunsa ya rubuta, ko kuma wani ne ya zo ya ritsa shi da makami ya ce sai ka rubuta matarka wasiƙa cewa ka sake ta kafin ƙyale ka, aka samu cewa an masa tilas ne ya rubuta wannan wasiƙa, ko kuma wani ne ya rubuta ya amfani da hannunsa. To duk an samu dalilai wannan ana iya ɗaukan wannan takarda a matsayin ba ta saki ba ce, kuma saki bai yi ba, domin saki sai mutum ya zama yana da ilimi, yana da ƙudura, yana da iko. Saboda haka idan an ƙwace masa ɗaya daga cikin ukun nan, bai da ilimi, ko kuma wani yake koya masa rubutu ya ce rubuta kaza, shi ko bai iya rubutu ba, a ciki ana koya masa rubutu sai aka ce rubuta ka saki matarka. Saboda haka sai ya rubuta ya saki matarsa, sai kuma wani ya ɗauki takarda ya je kai wa matarsa. Kai ko da ya rubuta takardar ya ajiye, bai nuna wa matar ba, bai bata ba, bai ce kuma ta ɗauka ba, kawai sai ta ga takarda an rubuta an sake ta, to wannan takarda ba ta saki ba ce tunda ba a zartar da ita ba. Ita takarda kaɗai ba ta zama saki sai idan mai rubutun ya zartar da sakin a ciki, cewa ya rubuta ya sake ta kuma ya ɗauka ya bata. Saboda haka asalin saki ma da baki ake yinsa, rubutu wakilci yake yi. Saboda haka aka samu shubha akan rubutu, ana iya ɗaukan wannan takarda ba saki ba ce har sai wanda ya sakin ya zo ya tabbatar. In ya yi inkari kuma za a bi hanyoyi da za a tabbatar da gaskiyarsa ko ƙaryarsa kafin a rushe takarda ko a zartar da ita.
Masha Allahu. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ganar da mu da kuma yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da ke ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu taimakawa domin kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.